Assalamu alaikum masu sauraro. Wannan yana matuƙar ɗaga mata hankali domin tana ganin tamkar yana yaƙi ne da abin da take yi shekara da shekaru shi yake shirin tone mata. Wani sabon abin farin ciki ne ya samu Janar domin shugaban ƙasar da ke ci a wannan lokacin ya yi canje-canjen makamai. Ministoci zuwa gwamnoni, gwamnoni zuwa ministoci da sauran manyan mukaman mulkin soja. A cikin wannan canjin ne Janar ya tsinci kansa a matsayin gwamnan da zai riƙe jihar Kano, jiharsa ta haihuwa. Wannan abu fa ba ƙaramin faranta wa Janar rai ba, don haka manema labarai suka dinga bibiyarsa don son hira da shi. Ya bai wa AIT ranar da zai hirar da shi, inda sauran 'yan jaridu suka riske shi can don ɗaukar rahoto. Ya fara ne da gabatar da kansa, sannan ɗan jaridar ya watso masa tambayar da cewa, ranka ya daɗe, a matsayinka na haifaffen jihar Kano, gashi kuma a cikin yanayin sauye-sauyen aiki ka tsinci kanka a matsayin gwamnan garinka, me za ka iya cewa akan wannan al'amari? Ya gyara murya sannan ya fara da cewa, ina mai godiya matuƙa ga Ubangijina da ya ƙaddara mini kasancewa ta zamowa shugaba a ƙasar haihuwata. Tun da na fara aikin soji ban taɓa aiki a jihata ba sai yanzu. Hakika ina matuƙar ƙaunar jihar haihuwata domin a nan ne nake da 'yar uwata wacce ta kasance tamkar uwa da uba a gare ni. Ba ni da wani abun so da ya rage mini a duniya tamkar wannan 'yar uwatawa. Ina jinta a cikin raina da rayuwata, ina matuƙar farin ciki da Allah ya nufa zan koma kusa gare ta. Don haka a yau ina sanar da duniya ba ni da wani lokacin da ya fi wannan farin ciki ga rayuwata. Ɗan jaridar ya ce, masha Allah, ranka ya daɗe, muna godiya matuƙa da wannan lokaci da ka bamu. Janar ya amsa da cewa, ni ma na gode matuƙa, Allah ya albarkaci wannan kafa taku da alkhairi. Labari kam ya watsu a gari, don haka ana ta zuwa taya Janar da Ladi murnar samun wannan matsayi. Ita kuwa Ladi sai murna take, tana faman fasa kai za ta zama first lady. Sai dai fa ta ƙudiri ɗaukan tsatsauran mataki akan komawarsa Kano domin ta kasa sanya katangar ƙarfe tsakaninsu don kar su zo su hana su sakat. Kuma ta ƙudiri aniyar tursasa Janar kan ya tura Hisham ƙasar waje koda da kasuwanci ne, don ba ta buƙatar su tare a Kano tare da shi, don ta san tamkar sun ɗauke shi sun kai wa Dije ne. Sai me wani sabon yanayi Janar ya fara tsurowa da Ladi na yawan tunani, sai zauna kawai ya shiru. Da farko bata damu da yanayin ba, ta yi zaton Kano ce bai son komawa. Sai kwatsam ta tsinci hirarta a AIT, daga nan kuma ƙawayenta suka fara bugo mata waya suna nanata mata abin da ta ji. Wasu su ce a jaridar Daily Trust, wasu su ce Leadership, a Voice of America. Kai har sai da ta gaji ta kashe wayarta. Babu shiri ta nufi sashensa, ta same shi zaune bisa kujera, ya ɗora ƙafarsa bisa stool, ya runtse idonsa. Ya zurfi cikin tunani. Ta isa da sauri ta dafa kafaɗarsa gami da faɗin, Janar. Ya buɗe idonsa a hankali yana kallon ta. Ta ci gaba da faɗin, yaya dai, me yake damun ka ne? Ya ɗan gyara zaman sai ce, me kika gani? Ta ce, kwana biyu ka zama wani irin shiru-shiru, ka matsawa kanka da tunani. Ai a da wannan lokacin kamata ya a ce ka fi kowa murna domin ka zamo gwamna na jihar haihuwarka. Ya yi murmushi gami da faɗin, na so yin hakan ɗin amma sai dai na kasa, ni kaina ban san me nake tunawa ba, na san dai ina ji a jikina na yi missing ɗin wani abu a rayuwata. Menene shi? Ta tambaye shi da sauri. Ya ce, oho, abin da na gaza ganowa kenan, sai dai nakan zauna na zurfafa a tunani domin ko zan tuna ɗin. Hisham da ke tsaye bakin ƙofa ya iso gabansa da sauri ce, yes daddy, ka yi missing ɗin ‘yar uwarka, ita ce kake kasa tunawa. Ka tuno da yayarka abar ƙaunarka DJ wacce tare ne ka tun baka san. Shut up Hisham, you are very stupid. Ladi ta katse shi jikinta yana kyarma. Gaba ɗaya suka zuba mata ido. Ta dubi Hisham gami da nuna masa ƙofa sannan ta ce, get out. Ya tsura mata ido kamar ba zai ce komai ba, ta ce, I said get out Hisham. Ya miƙe da sauri ya fice, sai dai bakinsa bai bar ambaton Ayatul Kursi ba, wacce koyaushe yake a cikin ruwa yana shafawa daddinsa.
A ƙirjinsa idan yana bacci. Sanda ya san Ladi ta tafi gantalinta, ko kuma ya buɗe robar Swan ɗin daddynsa ya karanta Ayatul Shifa ya hura masa a cikin ruwan ya rufe ya aje masa. Tun da ya dawo gidan haka yake yi wa Daddy. Ya sha robobin ruwan karatu ba adadi. Ita kuwa madam zama ta yi a gefensa, ta jawo shi jikinta ta ce, "Haba my dear husband, kada ka damu kanka. Asiri kawai aka yi maka domin a haukata min kai, amma za mu yi nasara akan kowane ne, ka ji ko?" Shi dai bai ce mata komai ba, kallonta kawai yake yi. Haka ya sanya jikinsa ya sanyi, sai ta sake akalar hirar ta ce, "Yaushe ne maganar tafiyar mu Kano? Ya dace a ce mun tare cikin sati mai kamawa da zarar an rantsar da kai." Ya ce, "Kayya, ai bana jin zan tare da ku. Ina tsammanin zan zauna saboda mukami fa na riƙon ƙwarya ne, ba daɗewa za mu yi ba. Don ma duk waɗanda ya dace a naɗa sun tafi yaƙi ne. Ai da ban da mu a naɗin. To don haka zaman ku a nan ya fi har na gama na." "What? Me kake faɗi, Janar?" Ya kalle ta kawai sai ya daure ya ce, "Kaina ya fara ciwo, please get out Ladi. Ina buƙatar hutawa." A hankalinta ya kuma tashi. Ta so ƙara cewa wani abu amma sai ta ga rashin fa'idar yin hakan, sai kawai ta miƙe da sauri ta nufi sashenta. Wayarta ta fara kunnawa ta kirawo layin ƙawarta, abokiyar yawon asirinta. Sai dai bata samu ba, an ce mata is not available. Ta yi shiru, wai me ke shirin faruwa ne? Wajen sati 5 ba ta samunta a waya. Ta so zuwa gidanta ta duba ta, ta ga ko lafiya, amma hidimomin gabanta sun sha mata kai. Amma yanzu ya zama dole ta je gidanta domin dai komai na shirin lalace musu. Nanana ta ɗauki key ta fice da sauri. Tun daga kallon shagon salon ɗinta ta san akwai matsala domin babu komai a ciki. Ta shige da sauri tana faɗin, "Ina kike ne ƙawata? Me ke faruwa da ke?" Ta leƙa falon bata ganta ba. Kai tsaye ta wuce cikin ɗakinta, can bisa gado ta hango ta kwance a kan gado. Tsumu da ita, ta ƙaraso da sauri ta ce, "Me ya same ki ƙawata? Me yasa baki neme ni ba? Ashe baki da lafiya haka?" Idonta ya ciko da ƙwalla, hawaye ya dinga bin idanunta ta ce, "Bari ke dai Ladi, ba ni da wayar da zan kirawo ki domin na shiga matsala. Dama na gaya miki ba na jin daɗin jikina. Na dinga zuwa ganin likita. Ina karɓar magani, jiki dai ya ƙi daɗi. Ranar wata Litinin ne na kwana ina gudawa da zazzaɓi mai zafi. Da safe Samuel ya ce mu wuce asibiti mu ga likita. Muna zuwa suka ce jini na za a ɗauka a duba. Bayan awa ɗaya aka bani result aka ce na kai wa likita. Ai kuwa ina bashi ya sanar da ni mummunan labari, wai ina ɗauke da cutar ƙanjamau. "Me?" Ladi ta faɗi da ƙarfi a tsorace, gami da matsawa nesa da ƙawarta ta ci gaba da faɗin, "Ƙanjamau Femi? Ki ce shi kenan kin zama ƙaya. Yanzu ina Samuel ɗin yake?" Idonta na ci gaba da zub da hawaye ta ci gaba da faɗin, "Tun daga asibitin ya dinga surfa min zagi yana faɗin na cuce shi, na kashe shi. Dama ashe bin maza nake shi ne shi ma ya je aka yi masa gwajin jini sai aka ga shi ba shi da ita. Ikon Allah, aka ce ya dawo bayan wata 3 a sake masa. Nan ya ce shi kam gudu zai yi ya bar ni. Na dinga bin sa ina roƙonsa, da ƙyar da magiyar likitocin ya kawo ni gida ya watsar. Ina kallo ya dinga tattara kayana yana ɗora a buhu yana faɗin zai je gida ya yi jari da su. Gaba ɗaya kayan salon ɗin nan ma ya kwashe, har wayar hannuna ya ƙwace. Na dinga roƙonsa ina yi masa magiya amma bai kula ni ba. Ina kallonsa ya samu mota ya kwashe duk wani abu mai amfani ya gudu. Haka na kwana ni kaɗai ga ciwo. Sai da safe yarana masu zama mini a salon ɗin suka zo, su ne suka taimaka mini na yi wanka suka maida ni asibiti. Da ƙyar aka karɓe ni aka yi mini ƙarin ruwa, su ma da suka ji ciwon da ke damuna suka gudu. Haka na yi ta kwana a asibiti babu mai kula da ni. Abinci ma sai na fito na nema ko na kusa da ni in sun rage su samin. Ga ban da waya balle na yi miki. Samuel ya tafi da ita, ba wanda na samu damar sanarwa. Sai da 'yan ƙungiyar Heart to Heart suka zo, su ne suka taimaka mini da abinci da magani har na ɗan samu sauƙi aka sallame ni. Na dawo gida shekaran jiya. To jiya ne da daddare gudawar tawa ta dawo, yanzu ko tashi bana iya yi. Madam ta ce, "Lallai kam da alama. Ni dama na zo ne akan ki raka ni gurin kakanki domin ina ga Aikina ya fara lalacewa. Yanzu kuma ga ki kina kwance, ya za a yi kenan? Femi ta ce, "Af, ai na manta ban gaya miki ba. Jiya da ‘yan uwana suka zo daga can garinmu suke gaya mini, ai wata rana yana zaune a rana, da rana tsaka aka jiyo yana ihu, ana zuwa sai aka ga wuta ce ta kama wurin. Wani ikon Allah, duk kayan wurin ba su ƙone ba, amma shi sai ƙonewa jikinsa yake yi, a haka har ya mutu." Ladi ta miƙe zumbur tana faɗin, "Ni kam na shiga uku, yanzu ya za a yi kenan? Ina zan saka raina, tsohon Najadu ya mutu." Femi ta ce, "Don Allah ki taimaka mini, ki tafi da ni." Ladi ta ce, "Ke tafi can, kina tsammanin yanzu akwai wanda zai iya zama da ke? Taimako ɗaya zan yi miki, gashi." Ta watsa mata bandar ɗin kuɗi a fuska ta ce, "To sai wata rana." Kafin Femi ɗin ta gama cewa wani abu ta fice da sauri tana faɗin, "Sai wata rana." Femi ta fashe da kuka tana faɗin.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.